اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن.
Ba shi da jagora, ga kwazazzabai, ga kwari masu cizo, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓi uzurinsa ba na cewa ya zamansa a gida. Ban ga dalilin da yasa kai zaka yi zamanka a gida ana kiran sallah baka fito kayi jam'i tare da jama'a ba. Sannan hadisi na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata sallah mai nauyi akan munafukai kamar sallar isha da sallar asuba. Da sun san abin da ake samu su masu munafancin a cikin waɗannan salloli, da sun yi rarrafe ko da ba za su iya tafiya ba, sun zo sun halarci jam'i. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa na gan mu nan sahabban Annabi, babu wanda ake rasa shi a cikin jam'in sallah sai wanda yake munafiki kuma munafincinsa a fili zuwa jam'i. To saboda haka wajibi ne mu yi haƙuri mu dinga zuwa muna sallah tare da jama'a. Ya fi mutum ya sallah, sai dai in makara kai an gama sallah to sai ka je ka tara iyalanka ku yi. Amma in ba haka mutum ya fito masallaci, kuma wannan yakan gyara al'umma, domin sar yawan ganin ka a jam'i yakan sa mutane su san halin da kake ciki, ko baka nan, ko kayi tafiya, ko baka da lafiya, ko ka samu wata larura, kai maka ga halin da yan uwanka suke ciki. Amma aka ce kowa ya yi sallah a gidansa, to me amfanin kuma gina masallatai da ake yi? In ni na sallah a gidana, kai kai taka a gida, wance ya tasa a gida, to ai ba masallacin kenan. Masallatan da ake ta kashe kuɗi, ake gyarawa, ake sa kafet, ake sa sifika, ake yin banɗakai, ake sa famfo, ake ɗaukan mai gadi, ake sa wuta da ruwa, duk kuɗin ya tafi a banza kenan kowa ya sallarsa a gida. Saboda haka lalle lalle mu dinga fitowa muna sallah a cikin jama'a.
Na'am, da fata mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba a cikin shirin yake cewa, Assalamu alaikum. Malam, menene matsayin wadda ba zai iya yin azumi ba sakamakon tsufa kuma ba shi da abin da zai ciyar?
Larurar tsufa na tsoho ko tsohuwa, kamar da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, aka rawaito da gare shi a cikin Sunan na Abi Dauda, yake cewa tsohon da ya kasa azumi saboda tsabar tsufa ko tsohuwa, to su dinga ciyarwa. Haka aka rawaito daga Anas dan Malik, ya kasance ya tsufa wajen shekara 100 har baya iya azumi, da haka shi ma cewa yake a bakacin wannan. To in ta kai tsoho ya tsufa ba zai iya azumi ba, kuma bai da abin da zai ciyar, ba kuma wanda zai taimaka masa ya samu abin da zai ciyar, ta ba abin da zai, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ba zai kallafa rai ba sai abin da za ta iya. To ba zai iya azumi ba, ba zai iya cewa ba, kaga ba abin da zai kenan sai haƙuri.
Na'am, da fata mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, Assalamu alaikum. Malam, al'ada ta fi bayyana cewa namiji shine yake zuwa wurin mace ya ce yana son ta har ta kai ga aure. Su kuma matan ko sun ga wani wadda suke so ba sa iya tuntuɓarsa, a haka har mutumin kirki ya kubuce musu. Shin akwai wani hani ne a game da cewa kada mace ta cewa namiji tana son sa?
Addinin Musulunci ya amince da hanyoyin neman aure ya zama ta fuskoki guda huɗu. Ko dai shi namiji ya ga macen da ta cika siffofin da ya kamata a aure ta, ya sanar mata cewa yana son ta zai aure ta. Ko ita mace ta ga wani namiji da ya haɗa siffofin da ya kamata a aure shi, ta ce tana son sa za ta aure shi. Ko wani ba ita ba ba shi ba ya gano wata mutuniyar kirki da wani mutumin kirki ya shige gaba wajen haɗa su su yi aure. Ko kuma uba ya nemo wa 'yarsa mijin da ya dace kuma ya sanar masa in yana so ya auri 'yarsa, in ya amince ya bashi ya aura.
Duka waɗannan abubuwan da muka faɗa guda huɗu suna da dalili a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dalili na farko a cikin Sunan na Abi Dawud, Jabir ɗan Abdullahi yana gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yana so ya auri mace kuma ya samu damar ya kalli abin da zai jawo hankalinsa zuwa ga aurenta, to ya aikata. Da kuma hadisin Mughirah bin Shu'ba da yake cewa na auri wata mata ban ma taɓa ganin ta ba, sai na zo na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa na auri wata mata. Ya ce ka ganta? Na ce a'a. Ya ce to ka je ka ganta, domin a cikin idan matan Madina akwai wani abu. Saboda haka ya je ya same ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in zo in ganki. Da iyayenta suka ki, da aka ce manzon Allah ne sai suka ba da dama ya ganta. Da haka wannan ya nuna miji kenan shi zai iya zuwa neman aure da kansa, shine hujja ta farko. Hujja ta biyu, mace tana iya ganin mutum da ya dace ta sanar masa tana son sa, za ta aure shi ko ya aure ta yana so. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana majalisarsa ta karantar da sahabbai, sai wata mata ta zo ta tsaya a gabansu ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na baka kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kai ya kalle ta, sai sun kui da kai shiru shiru, shi bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Sai da ta samu guri ta zauna. Sai wani ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, in kai baka so to ni ina so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to je ka kawo sadaki. Ya je sadakin babu, nemo kaza babu, har aka ce nemo zobe na bakin ƙarfe, shi ma babu. Ƙarshe dai aka ce sai ma mayafinsa ko bargonsa ko gwadansa shine kaɗai ya rage abin da za a yi sadaki da shi. Shi kuma gwadon aka ga in an karɓa shi bai da abin lulluɓa, in kuma an je gida ya karɓe to ya karɓe sadakinsa. Ƙarshe dai sai Alƙur'ani aka ce ya koya mata wasu surori, shine a bakacin wannan sadakin. Haka wannan shine hujjar mace in ta ga wanda ya dace ita ma ta ce tana so. Sannan kuma uba, hujja ta uku kenan, uba yana iya nemo wa 'yarsa 'yar aure, wa mijin aure, yana iya nema wa 'yarsa mijin aure, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari cewa Sayyidina Umar lokacin da 'yarsa Hafsa mijinta ya shahada a yaƙin Uhud, sai ya zo ya samu Sayyidina Usman bayan ta ƙare ta kaba, ya ce in kana son aure na baka 'yata Hafsa ka aura. Sai Sayyidina Usman ya ce to ba ni lokaci na yi tunani. Bayan ɗan lokaci ya samu ya gamu da shi ya ce masa to gaskiya ban ga akwai buƙatar ne aure ba yanzu, ka yi haƙuri. Sai zai samu Sayyidina Abubakar ya ce ‘'yata Hafsa ta gama ta kaba, in kana so ka aure ta na baka. Sayyidina Abubakar ya yi shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Ashe shi dalilin shirunsa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle yana so zai auri Hafsa ‘yar Sayyidina Umar. Da haka sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito neman auren Hafsa din ya aure ta, sannan suka haɗu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Abubakar yake cewa Sayyidina Umar, rannan kamun tayin yarka Hafsa baka ji na amsa ba? Yace ƙwarai da gaske, ai ƙara abin da Usman ya yi min fiye da abin da kai min. Shi Usman da baya so ya fito ya ce mun baya so, amma kai sai kai shiru baka ce eh baka ce a'a ba, wannan ya fi damu na. Yace to dalilin da yasa ka ji na yi shiru ɗin nan, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun tattauna da shi akan cewa yana so zai auri yarka Hafsa, to kuma lokacin abun bai riga ya tabbata ba, shi yasa na yi shiru, kuma ba na so in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga yadda muka tattauna da shi. In ya aure tan to shikenan, kaga magana ta kare, in bai aure ta ba ni ne daga baya nake so in aure ta. Kaga nan uba ne ya tafi nema yarsa mijin aure. Sannan wani yana iya hango ko wata ta hango wata da wani da take ga halinsu zai zo ɗaya, ta yi hanya ta haɗa su, kamar yadda ya faru ga wata sahabiya da ake kiranta Khawlatu binta Hakim. Khawlatu binta Hakim lokacin da Nana Khadija ta rasu, kamar yadda zuwa cikin Siyaru Alamun Nubala, ita ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce masa na gano maka mata guda biyu, in kana so ka aure su, ɗaya bazawara ɗaya budurwa. Ice dawa dawa? Ta ce da Aisha yar abokinka Sayyidina Abubakar, da kuma wata mata da ta yi imani da kai amma mijinta ya rasu kuma danginta suna matsa mata, idan ba aure ta aka yi aka raba ta da gurinsu ba suna iya fitinarta. Yace wace ce? Ta ce Sauda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata dama ta je ta tattauna da Sauda, ta kuma zo ta shiga ta tattauna da Sayyidina Abubakar da iyalinsa, wanda shine dalilin auren Nana Aisha kuma dalilin auren Nana Sauda. Duk da hadisi ya zo cewa mala'ika Jibrilu ma ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sura a jikin kyalle na alhariri na Nana Aisha, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan ita ce za ta kasance matarka. Da haka wannan ya nuna kenan Jibrilu ma ya zama mai hanyar aure na nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aisha tun kafin ya aure ta, kamar hotonta za a ce a jikin kyallen alhariri. Da haka da waɗannan hujjoji malamai suke ga kowanne daga cikin waɗannan abubuwan yana iya faruwa. Abin da ya sa na mazan ya fi yawa saboda akwai kunya mai nauyi da mata aka san su da ita da ba za su iya fitowa su bayyana hakan ba. Amma in ta kama, babu wani dalili da ya hana hakan a shari'ar musulunci.
Na'am, to da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai kuma mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, yin addu'a bayan kammala sallar farilla wajibi ne ko dai an so a yi hakan ne?
Yin addu'a bayan an yi sallar farilla kashi biyu ne. Akwai addu'a da ta zo yadda ake yin ta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya yi sallama daga sallah sai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Waɗannan addu'o'i sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin su bayan sallar farilla. Sannan sai ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, ya cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zama 100 kenan daidai, wanda ya zo a hadisi wanda yake wannan za a kankare zunubinsa ko da ya kai yawan kumfan kogi. Sannan sai kuma ya kulhu Allahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu kafa ɗaya ɗaya bayan kowace sallah, in banda sallah asuba da magariba wanda ake yin kulhu Allahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu kafa ɗaya. Wannan su ne addu'o'i da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yi bayan sallar farilla. In ko mutum shi yake da wata buƙatarsa bayan yayi waɗannan, ba laifi kuma ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah subhanahu wataala wannan buƙatar. Amma mafi yawa hadisan da suka zo da yin addu'o'i ba waɗannan ba sun fi zuwa a bayan sallar nafila, kamar da ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci gidan su Anas bin Malik, aka kawo wata tabarma ta tsufa ma saboda dadewa, aka yayyafa mata ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige gaba ya musulmanci da Anas da wani maraya suka tsaya a bayansa. Wannan dattijuwa mahaifiyarsa Anas ko kakarsa ta tsaya a can baya. Bayan an gama sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai ita wannan mahaifiya ta Anas take cewa, ya Rasulallah, ka roƙa wa ɗana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ka ba Anas tsawon rai, Allah ka wa Anas arziki, ka ba shi kuma yawan ‘ya'ya, wata ruwaya ma ka sa shi a aljanna. So da haka wannan bayan sallar nafila Annabi ya wannan addu'o'i din. Su kuma wancan ana yin su permanent bayan sallar wato farilla. Da haka kowanne ga yadda ya zo, ga na bayan sallar farilla, ga kuma na bayan sallar nafila. Domin addu'o'i mafi yawa a cikin sallah ake yin su, shi yasa an ka gama sallah kuma me ya rage maka? Sai kuma zikiri a cikin sujjada. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku roƙi Allah a cikin sujjada domin nan ya fi cancanta Allah ya amsa muku, saboda aya Alƙur'ani ta zo wasjudu waqtarib, ka yi sujjada ka zama daf da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a cikin sujjada aka fi so mutum ya yi, ya roƙi buƙata. In kuma ya gama sallah sai ya wannan zikiri da ya zo a cikin hadisi.
Na'am, to da fatan mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum, wadda aka yi wa fitsari yayin da yake sallah ya zai yi?
To dama mun san ita sallah ana shigarta ne da taharatu hadathin da taharatu khabasin. Wato ana buƙatar tsarki guda biyu domin yin sallah. Tsarki na farko shine tsarkin da muka yi bayani cewa tsaftace jiki daga ƙazanta, tsarkake jiki daga najasa, tsarkake tufafi daga najasa, da tsarkake gurin da za a yi sallah daga najasa. Wannan shi ake kira taharatu khabathin, wato kawar da duk wata ƙazanta da najasa ga inda mutum zai yi sallah, musamman najasa ɗin wanda dole a kau da ita domin samun tsafta ta yin sallah a waɗannan gurare guda uku: jikin mutum, tufafinsa da gurinsa da zai sallah. Shi kuma ɗaharatu hadathin shine mutum in ya tabbatar ba shi da alwala, To lalle ya yi alwala ɗin. Haka in ya tabbata akwai janaba tare da shi, ko jinin al'ada ya ɗauke, ko jinin biki ya ɗauke, to a tabbatar an yi wanka, wanda shine ɗaharatu hadathin. Idan babu ruwan da za a yi wanka a can, babu kuma ruwan da za a yi alwala a can, to sai a yi taimama, ita za ta tsaya a matsayin waɗannan abubuwan guda biyu kafin a samu ruwan da za a yi alwalan daga baya. Don haka wannan shine abin da ake buƙata. To amma waɗannan gurare guda biyu ko uku da muka faɗa, to wajibi ne a ce inda mutum jikinsa zai taɓa ko inda gabansa guda bakwai za su taɓa, ya zama gurin yana da tsarki. Da haka wannan fitsari da aka yi, idan bai zo guraren da gabbai guda bakwai suke taɓawa a cikin sallah ba, to babu komai. Kamar misali a ce goshi da hanci inda suke taɓa ba najasa, tafukan hannu guda biyu inda suke taɓa ba najasa, gwiwoyi guda biyu inda suke taɓa ba najasa, ƙafafuwa guda biyu inda suka tsaya ba najasa, duwawun da za a zauna inda aka zauna ba najasa, najasa tana gefe ba ta shafi inda gaban mutum yake taɓa yana sallah ba, to wannan babu komai, sai a ci gaba da yin sallah. Amma idan najasar ta fallatsa ta taɓa mutum ko ta taɓa tufafinsa ko ta taɓa waɗannan guraren da zai yi sujjada ɗin, to lalle sai a yanke sallar, a wanke wannan najasar tukunna, kana sai ki zo ki ci gaba da yin sallar ki daga baya, ki sake wata.
Tuma adalla, da fata mai tambayar ya gamsu. Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, mai ne ya zuba a cikin rijiyarmu ta yadda idan ka leƙa za ka hango maikon akan ruwan. Ko da yake saboda ɗibar da ake yi yau da kullum ya sa ya ragu. Za a iya ci gaba da amfani da ruwan a haka?
To game da mai ko game da zuba abu a cikin ruwa, malamai sun kasa shi, akwai mumajaza, akwai mulasaka, akwai mujawara. Mumajaza shine a ce da man da ruwan sun haɗe guri guda. Mulasaka shine a zuba man ya ɗiga kan ruwan ta yadda daga sama kana hango man, amma kuma za ka iya yaɗe shi kai sallah. Ba asalin daga ƙasa ba ne man ya keto ruwan ya zo sama ba, a man a sama yake, ai bai kai ƙasa ba. Sadakan an ɗebo ruwan ana iya sa hannu a yaɗe man, wannan babu komai. Sannan suka ce akwai mujawara, ya zama ruwa na wani guri, wani abu mai wari ko mai canza kala ko mai canza launi yana gefe, sai zama iska tana bugo shi yana zuwa kan ruwan. Kama a ce an aje mushe a can gefe, nan kuma ga ruwa, sai zama iska tana kaɗo warin mushen har ya zama wani ruwa da ke kusa da gurin in ka shinshina a hancinka zaka je yana ɗan wari-wari saboda makotakarsa da mushe. Suka ce wannan babu komai. Amma da a ce man aka fara zubawa a ƙasa, sannan aka zuba ruwan, har shi man ya ratso daga ƙasa ya zo sama, suka ce to anan shine hukuncin da ake ganin cewa kamar in man ya rinjaye ba za a yi amfani da shi ba. Amma yanzu kamar buta ta fetur, ka wanke ta, ka wanke ta, sannan ka zuba ka je yana warin fetur, ko an zubo man shanu a cikin roba, an wanke, an wanke, amma kuma an zuba za ka ji ɗan wari-warin man shanun, suka ce wannan babu komai, a yi amfani da wannan ruwa.
Na'am, to madalla, da fatan mai tambayar ya gamsu kuma da wannan.
تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور، أدري بأنك واهن لكنك البدر المنير، أدري بأنك واثق أن النهاية للصبور. دارت نفوس بالصغار وأنت بالكبرى تدور، فاهنأ بسجنك وامتشر سيف النكاية للكفور. متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتضر.
يحتفي بدم النحور، متوشحا بالعزم قد نام الأراذل في الخدور، وقف الزمان أمام سجنك يحتفي بدم النحور. أنت الهمام، أنت الهمام، أنت الهمام.